Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu wannan yabo daga Allah, amma tare da haka sai gashi yana sallan dare har kafan shi na kumbura, kamar yadda ya zo a hadisin na Aisha ko Ummu na Hafsa radiyallahu anha. Har na Aisha ta tausaya mishi, ta ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafafuwa na kumbura, ido na kuka. Abbas ko Abdullahi bin Abbas yake cewa ya rinka kuka, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na kuka a sallan dare, sai da hawayen shi ya jika gemunsa, sai da gemunsa ya jika har ya jika cinyansa ko kirjinsa da hawaye. Ta ce, ka dan sausauta ma kanka mana, ba kai ne Allah ya ce maka inna fatahna laka fathan mubina ba? Ya ce, wallahi ni ne. Ta ce, to ka dan manzo Allah a daidaita lamarin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, shin ba na kasance bawa mai gode ma Allah ba? Godiya ne kafa ke kumbura. Kai wallahi ummuna Hafsa sai da ta ce ita ta ga kafan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsage saboda sallan dare, kafansa sai da tefaso na sallan dare. Mu ko fuskan mu irin idan mu irin fuskan mu duk Oriflame ma muke shafa wakila. A gani kowa sumul sumul. To idan har Annabi zai aiki, Sayyidina Abubakar shi fa a rana ɗaya aka yi masa alkawarin aljanna so takwas ba, so takwas. Sanda za a yi mai bisharan ta takwas ɗin ma cewa aka yi akwai wanda za su shiga aljanna ba za su shiga ta kofan kaza, ta kofan kaza, ta kofan kaza. Ya ɗaga hannu ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya samun mutum ɗaya wanda zai iya aikin da zai shiga duk ta ƙofofin nan a kira shi na aljanna? Sai ya ce, Allah ya sanar da ni kai ɗin nan kana cikinsu. To amma ku ji abin ban mamaki da ban sha'awa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aiki aka haɗu za a yi da shi a matsayin shi na khalifatu rasulillah. Kun san duk duniya shi kaɗai ke da wannan suna. Duk wani wanda ya mulki a baya, ya yi shugabanci a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai a ce da shi amirul muminin. Hatta Sayyidina Umar amirul muminin ne. Shi kadai Sayyidina Abubakar ne ke khalifatu rasulillah, khalifan yanda ake jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah kai tsaye a ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Sayyidina Abubakar ne kadai ke da matsayin khalifatu rasulillah. Sabai suka ce mai, duk fa duniya ba mai matsayin nan sai kai. Alkawarin aljanna so takwas, ya Ababakarin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganshi ya ce mishi, a yau ka ziyarci mara lafiya ne? Ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne bai da lafiya sai na duba shi. Ce mala'ika ya zo ya ce an ce in gaya maka dan aljanna. Suka da an jima ya ce da shi, a yau ka yi jana'iza ne? Ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da wane ya rasu da ni aka yi sallah. Ya ce mala'ika ya sake dawa ce a gaya maka kai dan aljanna ne. Suka da an jima ya ce da shi, a yau ka yi sadaka ne? Ya ce, manzo Allah, ba yawa, abu kaza ne. Ya ce an sake aiko an ce in gaya maka kai dan aljanna ne. Wane ne na huɗu? Mun faɗi janaza ko da binta, yau azumi. Suka haɗu ya ce da shi, azumi kake ne? Ce ana ɗan taɓa taɗawu'i ne. Ya ce an aiko na an ce in gaya maka kai ɗan aljanna ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama faɗa mishi na ƙarshen, sai ya ce, to Allah ya ce in sanar da al'ummata ba wani mutum ɗaya wanda zai dace da waɗannan abubuwa guda huɗu a rana ɗaya face sai Allah ya bashi aljanna, kowane ne shi, har a tashi alkiyama. Yau wani ya rasu, ai sallah da kai, a raka shi da kai. Yanzu fa mu akwai mutumin dan ka gaya mai rasuwa sai ya zage ka. Wallahi muna yara a Zaria, na san dattijan da dama yana dingina sanda, in za ka gaya mai mutuwa sai dai ka je bakin zaure ka ce, baba, an ce a gaya maka Allah ya mawanar, sai ka danna da gudu, don wallahi sai ka ga itacen shi, wallahi jifa yake da sanda. An za a gaya mai mutuwa ma taro ake a ga wani irin jifa zai bai san ji. Haka dan adam yake, ba laifin shi bane. An fahimci wannan? To mutum ya bi, ya sallata, ya bi, ya zamto a ranan yana azumi, ya haɗa ya ziyarci mara lafiya, kuma ya sadaka, abu huɗu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'na fi imri'in, ba wani mutum ɗaya da zai haɗa waɗannan ayyukan ya dace ya yi su a rana ɗaya, ba yau yayi gobe ya ɗaya jibi, a rana ɗaya, ya ce illa da khalal janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face Allah ya ce sai mutum ya shiga aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna.